نحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala mai tarin ni'imomi da albarkoki, muna roƙonsa ƙarin ni'ima kan wanda ya mana. Bayan haka, kamar da kuma muka saba a dukkan mako domin ci gaba da karatunmu na wannan katafarin littafi na Umdatul Bayan fi ma'rifati furudil a'yan, wanda sharhi ne na Muktasar na bujimin malami a Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To idan ba manta ba, na kan darasi na 28 ko da tara, kuma cikin yardar Allah, kamar yadda a mako da ya gabata muna nan ne cikin abin da ya shafi fasalin da yake bayani kan nawaqid al-wudu, abubuwan da suke warware wa mutum alwalarsa. Kana da alwala, amma wasu dalilai wanda malai kasa su guda biyu, wanda ya ce ahdath da asbab. Hadasi shine kari kawai, waɗannan ababai guda biyar da ya lissafa, ko fitsari ko bayan gida ko tusa ko fitan maziyi ko fitar wadiyi, wanda ya ce kai tsaye suke karya alwala. Sai kuma aka shiga wanda ya shafi asbab, sababi, dalili ne zai janyo, wanda duk su sumba, su shafar mace da sauran abubuwa ne da aka yi bayani, taɓa azzakari da cikin tafin hannu ko da gefensa, wanda gwargwado dai na abin da Allah ya sanar da mu da kuma yadda lokaci ya bayar, to mun yi bayani. To a ƙarƙashin ƙarashin abin da ya rage mana a dai wannan fasali shine faɗin malam: wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu. Wanda duk yayi kokonto a cikin samuwar kari, wannan hadathi din menene shi? Shine wannan ko dai fitar maziyi ko wadi ko tusa ko bayan gida ko fitsari misali, sai yake kokwanto. Ya shi dai yana da alwalarsa, amma yana kokwanton ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ko ya faru kai, ko ma dai yana kokwanto a cikin sabubban ma, ko dai wani abu ya faru. To malai ce wajaba alaihi alwudu, wannan alwala ta wajaba a kansa, kawai ya sake alwala, tunda ka shiga wasu wasi kana kokwanto ko akwai ko babu. Da karin jayar kai tsaye ka tabbatar da kawai kai kana da alwalan nan, kana da ita, domin wanda yake da yaƙini akan tsarki to shi bai da matsala. Amma in yayi kokwanto, shakka fil hadath, sai yayi kokwanto a cikin samuwar hadasin, to wannan annahu yajibu alaihi wudu, yin alwala ya zama wajibi a kansa kai tsaye, babu wani yankewa. Wannan shine abin da yake a zahiri, wanda yake su mazahib saboda haka suka tafi a kansa. Ya ce illa an yakuna muwaswisan, sai dai idan mutum ya zama to mai wasuwasi ne. Akwai wanda yake samun larura, wannan larurar ita ce ta yi dinga jin wasuwasi ko da yaushe, sai ya yi abu sai dinga ganin kamar bai ba. Da yawa ana samun masu irin wannan, su ne masu irin wannan alwalar. Sun ɗauko alwalarsu tiryan tiryan, sai ya zo shafa kai sai ya ce ka ya ji kamar alwalarsa ta ne. To sannan sai ya sake dawowa da baya, sai ya sake ɗaukowa, sai ya sake ci gaba. Haka a sallah ma, yana cikin sallah sai ya ce shi kamar ya ji alwalarsa ta ne. To shi yasa kun ga shari'a ta ba da mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji wannan, a'a, mutum ne sai kawai yana cikin sallah sai ya ji kamar ya yi hutu. A'a, manzo Allah ya ce kawai sai ka ji ƙara ko ka ji wari don ka hutar da kanka.
In ba ka ba, shaidan zai zo ta wannan wasa da hankalin da kamar yadda malai mana bayani a baya, yanda sai ya zo ya dinga hura tsakankanin mutum haka, sai ka dinga jin alamun kamar iska ce take fita. Nan ko ba iska ba ce, kawai shaidan ne. To wannan wasuwasan, in mutum ya wannan wasuwasi ya aure shi, to shi ba zai sake alwala ba. Malai ce fala shay'a alai, ba komai a kansa. Kun ga hutar rora kenan. Amma da yawa suna wahalar da kansu. Kuma amfanin a zo karatu kenan, mutum ya je makaranta ya dinga jin ga yadda ake. Shi yasa shi wanda ya ƙi karatun to sai ta shan azaba. Yanzu wani a makarantar ma an faɗa masa, amma duk da haka yana da kokwanton magana da aka gaya masa, anya ya yi sallan nan ba da alwala ba, bari ya je ya sake. To ina wanda shi kuma bai ma zo makarantar ba gaba ɗaya, bai ma ji menene ba. To wannan su ne hukunce-hukunce guda biyu. Wannan ya yi shakka akan samuwar hadasi, alhali yana da ɗahararsa, amma sai ya kokwanto. Shi ba mai yawan kokwanton ba ne, shi kokwanton bai aure shi ba, don haka wannan waje ba alaihi wudu, shi ne wanda alwala ta waje ba a gare shi. Amma idan yana da wannan larura ta yawan kokwanto da wasu wasi yana yawan damunsa, to shi kuma yaya nasu hukuncinsa yake? A'a, fala shay'a alaihi, shi kuma ya ci arziki, don haka babu komai a kansa. Tunda shi mai yawan kokwanto ne, yana tunanin ko yana da alwala ko dai ba shi da alwala, to alwalarsa ras, don haka tana nan, shi bayi da wata matsala inda mai yawan irin wannan kokwance-kokwancen ne. Saboda shaidan daga cikin mafi muni ko kuma mafi girman abin da yake wa ɗan adam shine saka masa wannan wasuwasi. Wasuwasi shine faɗin Allah, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wannan da yake saka ko wannan wasuwasi a cikin zukatan mutane. Shi zuciyar ɗan adam dama yake danka, to sai ta controlling, ya ta zukaka ko yana janka, ya nan da kai, ya nan da kai, sai kai ta bulkara, kai ta shirme. Shi yasa maganinsa mai ta'awuzi. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, Allah ya ce fasta'iz billah. Idan mai fusga ya fusge ka daga shaytan, to kawai ga maganinsa, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko da a sallah kake, ka wani lokaci zai zo ya sa ka kai ta tunani, kai ta tuno cefa ne da lafiya lau ka shigo cikin sallarka, amma yanzu da ka fara sallah sai kuma ya fara ya tuno maka wannan, ya tuna maka wancan. Ƙarshen ta sai a kusan gama sallar ma baka san ma me aka yi ba, raka'a nawa aka yi, oho, me liman din ma ya karanta baka sani ba, tasbih haka duk baka da masani akan me kai. Dan haka sai mutum ya yi ta'awuzi, ya tofa hannunsa na hagu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan, in Allah ya da mutum zai daina jin wannan abin da yake damunsa. Kuma juyar da kan ba yana nufin laifi ba, a wannan bai da wata matsala. Matsala a sallah ka ba wa alƙibla baya, ka yi about turn, in ji soja, ko ka juya gaba ɗaya sai zama da ka ba alƙibla baya, a to wannan kuma sallah ta samu tangarna. To amma dan ka juyar da kanka, ka yi ta'awuzi, ka tofa, wannan halattaccen abu ne, bai da wani matsala. To lalle mu kiyayi abin da za mu bari har shaidan ya aure mu, domin wannan duk wanda yake da wasu wasi, to fa shaidan ya aure shi, ya aure shi, zai ta wasa, ya ta saka tsalle, ya ta saka gargar. Ko Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi da matarsa Hawwa'u, ai da wannan yayi amfani, wasu wasu ya jefa musu. Allah ya sa musu gashi, ya ajiye sa aljanna, ya ɗaukaka darajarsu da komai. Shi kuma ransa ya ɓaci, ya ji haushi, kyashi da hasada, saboda haka sun shige shi. An ce ya sujjada, ya ce ba zai ba. Da haka ya tafka wa kansa ta'asa daga tobara. Allah kuma ya fatattake shi, ya ce bar masa gidan aljanna. Shi kuma ya kudur niyya yanda aka yi masa, to saboda haka shi ma zai yi. Bai kalli laifin kansa ya tuba ya risina ba, a'a, bari ga matakin da zai ɗauka. To kun ga tunda akwai doka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa Annabi Adam da iyalin nasa cewar ga wata bishiya nan, wannan bishiyar a kiyaye ta, kar a ci. To amma daga baya me shaidan yayi?
Wasu wasu lahum shaitan, kawai sai shaitan ya zo jefa musu wasu wasi, sai yake faɗa musu: hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Bana nuna muku wata bishiya, adullukum, nuna muku ala shajaratil khuldi, bishiyar da idan aka ci ta za a dawwama a nan gidan ba? Saboda idan mutum ya samu daɗi baya son ya fita. Yanzu ku duba harkar siyasar nan, ko sai ka ji an ce mai hawa uku, mai hawa huɗu, ko dambu ne ya hau ya ƙara. To in tun da dai abin da daɗi, to mutum ya makale, to sai ya makale ana mana, ba zai yadda ya fita ba. Na sha faɗa mana, wai gizo da ya zo da aka sashi a tandun mai, ce to ɗan lashe ka fito. Da ya shiga ya ce wala ba zai fito ba, shi ma ya ga wuri. To duk inda daɗi yake, to za ka ga cewar makale ake. To sai ya ruɗe su da cewar a ya nuna musu bishiyar da inda suka yi amfani da ita mana za su dawoma. To gashi kuma shi Allah ya ce musu kar su ci, shi kuma sai nuna musu a'a, ai dan ba a san ku dawoma a ciki ne, ai shi ne dalilin da yasa aka ce kar ku ci, gara ku ci kawai ku dawoma a nan wurin. Shikenan suna ci, yi musu warwatsi, ai bi ba ko wan wan kai, eh ya rasa, su ma sun rasa. Mugu eh daga ne cuce mu gaba ɗaya. Sai ga mu muna nan ana fama da koko da kosai. Allah ya samu dace. To don haka a kiyaye shi, ba shi da girki. Duk wata matsala tasa ta wasu wasu shi a koma menene za ka gani, a sallan ne, a aure ne tsakanin mutum da matarsa, wasu wasan ne dai, a sha'anin kasuwancin ka ne, da wannan da damfara da wace tsiya duka za ka ga wasu wasi, wasu wasi, sai ta wasa da zuciyarka saboda ya sa ka zama ɗan taɓargaza, ɗan alkafara, ɗan takife. Allah ya tsare mu da sharrinsa. To sai mala ya dora da cewa wa yajibu alaihi ghaslu dhakari kullihi min al-madhi. Ya wajaba a kansa ya wanke dukkanin azzakarinsa saboda fitar maziyi. Idan yayi maziyi, to hukuncin maziyi yana bambanta da hukuncin fitsari. Shi fitsari iyakan al'aurar idan ka wanke shi kenan, daga kan yanka abin da ya sama, to wannan ya wadatar. Amma idan mutum maziyi ne ya fita daga jikinsa, to wannan gaba ɗayan azzakaransa shine hukuncin da yake kansa, ya wanke shi gaba ɗaya. Wannan shine wajibi. Ya ce wala ya ghasilul unthayni, amma 'ya'yan marena, saboda haka su ba zai hada da su ba wajen wankewa, sai dai idan ya zamana ya taɓa, idan maziyin ya taɓa, to saboda haka ya wanke. Amma in dai ba taɓa ya ba, saboda haka iya wannan al'aurar tasa ita kaɗai zai wanke shi kenan, ya gama. To sai malam sai ya sake tuna mana don mu gane wai akan me yake magana ne akan mazi ɗin nan. Ya ce maziyin nan da ake magana huwa ma'ul kharij, shi ne wani ruwa da yake fita inda shahawatu sugura, yayin sha'awa ƙarama, ƙaramar sha'awa, wadda ita kuma ƙaramar sha'awa tana faruwa ne bi tafakkurin, saboda tunani. Ya zauna yana tunani, wani abin nan, tunanin budurwa, tunanin mace, tunanin waye haka. To wannan sai ya kawo masa wannan a tunani, to sai ya sami wannan sha'awa, ƙaramar sha'awa wadda za ta zo masa. Au nazari, ko kallo, musamman na wannan lokacin, kallon batsa, kallon fina-finai marasa kirki, su je su kunshe kansu. Saboda haka yana cikin ɗaki amma fitsara ita ce tare da shi, ko yana da aboki ya je makale abokinsa fitsara, ko tana da kawa ko ita a karan kanta fitsara. Haka kurin mutum ya dinga tayarwa da kansa abin da yake babu kyau, haramun ne wannan abu, haramun ne kallon. Allah ya ce fa inna sam'a wal basara wal fu'ada, ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da wannan ganin, wannan gidan da kake ganin cewa kamar ba don komai aka yi maka shi ba, a'a, Wallahi wannan idan sai Allah ya ma tambaya a kansa. To da jin da ganin da ita zuciyar, duk abin da take tsarawa, dama ai Allah yana sane da ita. Ce dukkanin waɗannan kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkaninsu gaba ɗaya ababen tambaya ne. Za yi maka tambaya akan wannan. Kuma innahu alimu bi dhati sudur. Shi Allah masani ne da abin da ke cikin kiraza. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko kun ɓoye ko kun bayyana abin da ke cikin kirazan ku, to Allah zai muku hisabi akai. To wannan ganin da Allah ya ba mu wani babban ni'ima ce, ni'ima ce mai girman gaske da Allah ya baka idanka ka kiyaye ganinka. Me ya kai ka ka zo ka zauna kana kalle-kalle? Allah ya doka akan muminai maza, ya yi doka akan muminai mata. Gani? Ce su muminai maza yabdu min absarihim wa yahfazu furujahum. Yace lalle su rantsa idanunsu. Kawai dan ka fito a titi ma fa kenan. Akan titi kana tafiya sai aka ce ka rantsa idanka, banda wannan gane-ganen kalle-kalle. Yanzu ku gashi nan ma sai a ta turo maka bidiyon dan iya shege kana zaune, tunda abin akwai yahudanci yahudanci a cikinsa, wannan harkar social media. Duk da yadda ka kai ka kame kanka kai ma, saboda haka sai an yi ta watsu wani abun nan ɗin, a kawo wannan hoton a turo, ga su nan fitsararren mata wanda su an ce su ce jikinsu su kare kar su bayyanar da wannan zina sai dai ga mazajensu ko kuma iyayensu ko kuma muharramansu. To amma ina, ita ba abin da ya dame ta, tunaninta ya riga ya gushe, ba ta tunanin nan gaba ba za ta haihu, uwar wasu ce, tana ta tiƙa rawa tana abin da ta ga dama. Wasu ma abin takaici da abin haushi, matan aure ne ga su ga mazajensu, amma ta zo ta saki jiki ta tiƙa rawa, wai tana kamo mijin, har mijin ma ya fi ta kunya ba, wanda mata aka fi sani ma da kunya, amma haka za ta ɗauka da rashin albarka kawai sai ta ɗora a social media, ita na ganin wayewa ne. Manzana duk da muke magana duk ba mu waye ba, alhali mu shari'a muka sani, mu addini muka sani, addinin mu ya ta tafiya da kunya, addinin mu yana tafiya da imani. Don haka ba daidai ba ne mutum ya dinga irin waɗannan abubuwa. Da yawa yawa yanzu wanda shi alheri ne ya kashi cikin social media ɗin, to sai ya ƙarshen ta yanzu shi kuma an cutar da shi, ana ta kawo masa wasu abubuwa. Duk da dai Allah ba zai kama mutane da abin da yake ba laifinsu ba ne. Kawai sai mutum sai ya cillo wani abu kawai shi kenan domin kawai ya ɗauki hankalin mutane. Menene amfanin irin wannan? Da aka irin waɗannan bidiyoyi da ake ɗauka da irin waɗannan hotuna musamman na mata da suke ta yi, wallahi ba shi da amfani, ba da kyau ko kaɗan. Saboda haka kuma lokaci ne, lokaci ne. Kada mutum ya zo lokaci ya ƙure masa ko kuma ya koma ga Allah, mutuwa ta zo masa, ga mala'iku a kansa, ya ce musu me? Kuma sai ka tafi, waɗannan abubuwan sharrinsu da illarsu shine ba a goge su, ba a goge su. Haka za ka tafi, haka za ka bar kayanka. Ka ɗora a intanet shi kenan, suna nan akan intanet, sai dai su yi ta yawo shekara da shekaru. Kana kwance a kabari, kai nan an ce yanzu a zo a bar abin nan sadaqatul jariya, ka bar sadaka wadda za ta dinga gudana, kana kwance a kabarinka alheri yana zuwa gare ka. To nan kai kuma yanzu ka bar sharri, me za ka samu? Ai fa man ya'mal mithqala dharratin ko khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In alheri kai zaka gani, in kai sharri shi zaka gani, ba ruwan Allah. Allah ya riga ya faɗa maka, an turo maka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an saukar da alkur'ani, an gaya ma gaskiya, amma bayani, kai kan ka ce. Allah ya sauke. To wannan fa har gara wanda shi buya yake fa ya tafi ya je ta kalla, amma su wannan suna nuna duniya su kangararru ne, su fitsararru ne, su kuɗi suke nema. Da akwai wanda tun kawun su kenan, su ai neman kuɗi suke, neman kuɗi suke. Amma suna manta irin kamun da Allah zai musu. Kamun Allah baya da daɗi. Sau da yawa kuma suna tunƙaho, a ai duk abin da suke yi su har yanzu nema Allah ya musu, ai faɗa ake ta yi, ba da yawa azan ba ne ana ta yi muna ji. Ayya, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce sanda za mu duro musu, za mu duro musu ne ta inda ba su yi tsammani ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah kenan. Wato wata irin ta lalace, sai Allah ya ƙyale su. Har fa gara mutumin da yake shi yanzu yana saba Allah, ga musibu suna samun sa.
Yana zaɓen yanzu yana ta cin karo da matsaloli matsaloli, to wannan yana samun kankarar zunubi. Ya saba Allah, to Allah yana kankar. Amma wallahi wanda za a yi masa goma a ƙyale shi yana barnar ci kuɗi nake nema, kuma yana ta samun kuɗi, ga 'yan kallo suna ta shiga TikTok suna waye suna ta kallo, yana ta samun kuɗi. Ayya, sai ya je lahira Allah zai masa kamu kamu da ban mamaki. Allah ya kare mu. To saboda haka kowa zai rinsa idonsa ya kiyaye. Don haka idan aka samu wannan fitar maziyi inda shahwatu sugura, yayin wannan tintintini, wannan sha'awa, karamar sha'awa, saboda tunani ko irin wannan kalle-kallen, to takatsantsan ɗin shine kallon a kiyaye. Yawan tunanin ma abin da zai samu mutum ya yawaita irin waɗannan abubuwan a kiyaye. Saboda yanzu shine wato ita ce matsalar da take ta halakar da matasa a yanzu, maza da mata. Wannan tafakkuri da waɗannan kalle-kallen, don haka har sai mutum ya zo ya fada cikin wannan masifa ta istimna'i, zinar hannu, mutum ya dinga biya wa kansa da kansa sha'awa. Wannan tunanin shi yake janyowa. Idan ko mutum ya zo ya fada cikin wannan musibar, wallahi sai ya rena kansa daga baya, saboda gaba ɗaya kusan lalata rayuwar mutum da yake, kuma ya cutar da kai, ya cutar da iyalin da za ka zo kai. To kaga ba a kyauta ba. Wa ya haifar? Mutum shi ya haifar da kansa. Da haka duk yadda za a yi mutum ya kiyaye dinga ɗauke idansa. To shi yasa faɗin Allah a kansu mata ɗin su ma ce a gaya wa mata muminai yaghdudna min absarihinna, lalle su rantsa idaddakin su, su ma su rufe, su ma suna nan suna kalle-kalle. Ce turo mata da tsiraici, ta tura da tsiraici. Subhanallah, wannan shirin musiba ce. Allah ya kare mu. Da haka mu yi taka tsantsan, mu kiyaye. Allah na kallon mu kuma zai mana hisabi. To dan haka banda ma tafakkuri din, wannan tunani da zai janyo maka shahwatu sughra din, wannan sha'awa karama, au nazarin nan ko kuma kallo, ya ce au ghairihi, ko ma waninsa, ko wani abu dai da zai janyo maka wannan fitar maziyi din. To lallai ga shi dai malam ya daɗa fito da abin ne, domin ai a baya ya bayyana wannan maziyi din ya yake, to yanzu ma kuma sai ya sake fito da shi. Kun ga abin ya sake zama tuni a gare mu, domin me? Domin idan ya faru to mun san wani irin hukunci ne wato ya hau kansa, kuma wani hukunci ya kamata a ce an aikata a kai. To mala ya gaya mana ba sai an wanke waɗannan 'ya'yan ya ba, wato 'ya'yan marina, idan wannan illa idza asabatuhuma najasa, sai dai idan najasa ce ta same su, fa innahu yaghsiluhuma, wannan za a wanke su. To wannan dai shine abin da ya kamata mu lura da shi, kuma duba da ɗan abin da ya rage mana lokacin bai ta hakara ya karya ba, kuma sabon fasali ne wanda yake gaba dangane da abin da bai halatta ga wanda ba shi da alwala ya aikata ba, wanda zai fi daɗi mako na gaba insha Allah mu tashi daga kan wannan gaba. To akan dai wannan babi wanda ya mana bayanin nan akan dangane da abin da ya shafi warwarewa alwala, to wani abu ne wanda yake mai kyau da ya kamata dukkaninmu mu lura mu kuma gane kuma mu fahimta. Saboda ita ibadar akan yadda aka gina ta sai da tsafta. In baka yi ta da tsafta ka yi ta rasuwa, to kana da matsala. Tsaftan nan ko kuma tsarki, tun daga abin da ya shafi za ka je ka biya buƙatar ka, mutum ya shiga cikin banɗaki ko fitsari ko bayan gida da sauransu, saboda haka sai ya wanke. Duk wannan bayanin ya gabata. Saboda haka kuma abin da zai sa ka zo ka yi ibadan nan a karɓa ta ce sallah, to dole sai da wannan alwalar taka, sai da wannan tsarkin. To idan wannan tsarkin ya samu matsala, kai da kanka ka gane, kuma kar ka ji nauyin ka ce za ka fita ka je ka yi abin da ya kamata, shi na canja alwala. Ai wani abu ne kowa Allah ya saka masa, kowa ya saka masa a cikin masallaci ne, cikin jam'i, cikin taro. Saboda haka shikenan ka ji alamar kamar fitsari ya iso maka. A me abin kunya yanzu ka tashi ka je ka alwala? Za ka zauna ka ce bari ka yi sallah akan haka? Wanda ya sallah ba tare da alwala ba da gangan ya ce me? Ce kafiri ne.
Ba a ganganta yin wannan ibada. Sai ai ni kunya nake ji, barin bari sai in mutane da sun watse ga baki ɗaya. To su ma sauran al'umma ai da sun sani. Tusa ce ta ƙwace mutum, saboda haka alwalarsa ta warware. To sai ya ce bari ya tashi ya sallah a haka? A lallaba ka fita ka je ka sake alwala, saboda haka zo a yi sallah tare da kai, ko iya abin da ka samu, saboda haka ciko. Wannan wani abu ne wanda yake larura ce, kai kanka ba za ka bayan da ka iya da kanka. Hatta liman, wannan hukuncin fa yana nan a kansa. Tana iya faruwa da liman da haka ya kamo wani ya ci gaba da sallah, shi kuma ya fice. Haka duk shari'a da ta yi wannan magana. To da haka sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye. Allah ta'ala ya rayuwar mu albarka. Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya. Allah ya sa ya zaɓuɓɓuka lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayi. Allah ka raba mu da daban kwalo, wahalar bayan. Ubangiji Allah kar ka maimaita mana. Allah ka ba mu mafita. Allah ka tabbata mana dukkanin alkhairi. Sai Allah ka yi mako mai zuwa. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da
To amin, barakallah.